شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin wannan sura ta Suratul Furqan, kuma ƙarshe-ƙarshen wannan sura muka kwana, wanda insha Allah za mu ci gaba da ayoyin da suka rage mana. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya jero sifofin bayinsa na ƙwarai yardaddi tun daga wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna har ya kai ƙarshen su gabaki ɗaya, sai ya ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Ula'ika, masu waɗannan sifofi, waɗanda suka tara waɗannan sifofi, yujzauna al-ghurfata, ya ce za a saka musu da gurfata, samun daraja maɗaukakiya cikin aljanna. Gurfata ɗin nan an ce watan wani gini ne wanda yake maɗaukaki can a cikin aljanna. Aka fassara shi kuma da gurfata aljanna, ko kuma ɗakuna ne maɗaukaka a cikin aljanna ɗin, kowanne ne dai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masu waɗannan sifofi yujzauna, za a saka musu da gurfata, wannan darajoji maɗaukaka a cikin aljanna, ko ku aljanna maɗaukakiya, ko ɗakuna maɗaukaka a cikin aljannar, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Sun yi haƙuri cikin bin Allah, sun yi haƙuri a cikin watan rashin saɓawa Allah, sun yi haƙuri a cikin dukkan jarrabawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala watan ya kawo musu. Haƙuri kashi uku ne. Akwai as-sabru ala ta'a, haƙuri a cikin bin Allah, as-sabru anil ma'siya, haƙuri ga barin saɓa ma Allah, sannan as-sabru alal bala, haƙuri akan bala'i kowane iri ne, ma'ana jarrabawa. To duka sun yi haƙuri sun bi Allah, sun yi haƙuri sun bar saɓa masa, sun yi haƙuri sun bi shi, sun yi haƙuri akan duk jarrabawar da ya zo musu da ita. Idan aka ce bima sabaru, wannan sun samu aljannan nan ne, ko wannan matsayi cikin aljanna, bima sabaru, saboda haƙurinsu. Ma ɗin masdariya ce, ma'anan ma masdariya kamar yadda suke cewa hiya allati tu'awwalu hiya wa ma ba'daha bil masdari, ita ce watan ma wadda ake musanyo masdari, a kawo masdari ya tsaya matsayinta ita da abin da ke bayanta. Kaga cewa bima sabaru, bima sabaru, sabaru fi'ili ne. To da ma ɗin da sabaru kana iya ɗauke su ɗaf sai ka kawo masdari sai ya tsaya matsayinsu, sai a ce bi sabrihim, bi sabrihim. Ai sabrihim kaga masdari ne, kaga Allah ya ba su wannan ne bi sabrihim, saboda hakurin su. To da haka ita ma masdariya din, ma din ana fassara ta da masdariya, watan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan bi, ita bas sababiyya ce, ba din sababiyya, ai bi sababi sabrihim, da sababin haƙurin su, ala ta'atillah, a bisa bin Allah, wa yulqawna fiha, kuma suna watan karɓar tahiyyatan, watan gaisuwa, wa salama, Da kuma gaisuwa ta aminci da zaman lahiya, fiha, a cikin aljannan nan. Ma'ana watan suna karɓar gaisuwa, tahiyya. Aka ce tahiyya shine addu'ar Allah ya ci gaba da rayar da su, ya dawwamar da su cikin wannan aljanna. To shine tahiyya. Sai a ce hayyakallah, hayyakallah, hayyakallah. To amma wassalamu, shi kuma salamu addu'a bis salama, watan addu'a ta zaman lafiya, ta aminci da zaman lafiya. Kaga wannan ita tahiyya hasilinta zai koma ga ita ni'imar aljannar, Allah ya dawwamar da ita, kar ta yanke. Duk abin da kuke cikin aljannar nan na daɗi da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ababen jin daɗi wanda idanu bai taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa jin bayanin irin wannan jin daɗin ba, to kada Allah ya sa ya yanke. Ma'anan abin da ita tahiyya ta ƙunsa kenan. To sai salam, ita kuma salam abin da ta ƙunsa, watan duk daɗin nan kada Allah ya kawo tashin hankali ko damuwa wadda za ta hargitsa jin daɗin. Ka san duk yadda jin daɗi yake, da wani abu mai tada hankali ya shigo, duk ya amintar da jin daɗin, amince da jin daɗin. To ita aljanna haka take, abin duk ni'imar da ke ciki madawwamiya ce, kuma zaman lafiyan da ke ciki madawwami ne. Wani abu ba zai zo ya hargitsa zaman ba, balle ya kawo tashin hankali. Haka ba tashin hankali a cikin aljanna. Don haka shine watan yulquna fiha watan tahiyatan wa salama. Don haka gaisuwa ga 'yan aljanna kashi-kashi ce. Suna karɓar gaisuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙa gaishe su, aminci ya tabbata gare ku, zaman lafiya ya tabbata gare ku. Ita ce gaisuwar Ubangiji ga 'yan aljanna, shine salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim. Kaga Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala ke gaishe su. Kuma wani lokaci kuma mala'iku ne za su gaishe su. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum. Mala'iku suna shiga ta wajen 'yan aljanna ta kowace ƙofa. Menene suke ce musu? Salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, zaman lafiya ya tabbata gare ku. Yadda kuka gan ku haka, to kuna nan fa cikin wannan zaman lafiya da aminci. Wa yumkinu, kuma zai iya yiwuwa ya zama watan wasu wasu ne, rashin watan gaisuwar wasu wasu ne, suna gaida junansu da wannan gaisuwa, suna gaida junansu da wannan gaisuwa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hasunat mustaqarran, tahiyyatuhum fiha salam, khalidina fiha, watan ababen kaddara madawwama ne fiha a cikin aljanna, in sun shiga ba fita, in sun shiga ba a fitar da su. Hasunat mustaqarran wa muqama, kuma hasunat aljanna ta yi kyau, mustaqarran a ce wurin matabbata, kai aljanna ta yi kyau da zama matabbata, wannan matabbaci ya yi kyau shine aljanna. Wa muqama, kuma aljanna ta yi kyau muqaman wurin zama, a ce wurin zama ce, ta dace da wurin zama ƙwarai da gaske, ta dace a ce wurin zama ce. Mana hasunat ta yi kyau mustaqarran a matabbata, wa muqama da kuma wurin zama, shine mawdi'u iqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ana ta kiran ku zuwa ku faɗi ku yi sujada ga Allah, ku ƙanƙan da kai ga Allah, ku yi ɗa'a ga Allah, amma kuma kuna ganin cewa boboci ma kuke ganin umarnin da ake baku. Anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Kawai shikenan sai kawai mu yi sujada kawai dan ya ba mu umarni, kawai dan ya ba mu umarni kawai sai mu kama mu yi sujada. Kaga suna ganin bobocin abin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ce musu abin nan da suka rena, suna ganin shi bambarakwai, suna ganin shi daban, ba dan shi ba Allah bai damu da kowa ba ma. Ai qul, faɗa musu ya Rasulullahi, ma ya'ba'u bikum rabbi, Allah tabaraka wa ta'ala Ubangiji na bai kula da ku ba, laula du'a'ukum, ba dan watan imanin ku ba. Aka ce du'a'ukum ai imanukum, laula du'a'ukum, ba dan ibadar ku ba, wannan da kuke ganin bobocinta ba dan ta ba, Ubangiji bai damu da ku ba ko kaɗan. Yace laula du'a'ukum iyahu, ba dan kiran ku ba, in kun shiga tsanani ku yi ta kiran Allah, ku yi ta kiran Allah, ku yi ta kiran Allah. Yace bai damu da ku ba. Allah tabaraka wa ta'ala bai damu da ku ba.
ba dan ibada ku ba, bai damu da ku ba ba dan imanin ku ba, bai damu da ku ba ba dan kiraye kirayen da za ku yi taimai ba in kun shiga matsala. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah, da sun shiga cikin jirgin ruwa sun ga yana tangal tangal, Allah Allah za a yi ta kira. An mance duk, an mance da gumaka da dodanni da komai, an mance Allah kawai. To wannan Allah kawai din, Allah ta'ala ce ba dan wannan kiraye kirayen da kuke mani ba, ya ce ma ya abba bikum rabbi, ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai damu da ku ba dan kiraye kirayensa da kuke ba. Aka ce wata fasara kuma laula du'a'ukum, yani laula shirkukum lahu ala ihsanihi liqawlihi ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. Yace ai ba dan watan a du'a a ibadar ku ba da kuke yi kuna tara ma Allah wani, da za ku tsaya ku bauta Allah shi kadai, ha to Allah Tabaraka wa ta'ala da ba abin da zai sa muku azaba. To me yake samu cikin yi muku azaba? Me yake samu? Ba yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. In kun tsaya kun gode ma Allah, kun mai da'a, kun ɗayanta shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai azabtar da ku ba. Wa al-Walid ibn Abi al-Walid ya ce balagani fiha, labari ingantacce ya same ni a cikin wannan aya, ya ce watan Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma khalaqtukum wali hajatun ilaykum, ba halicce ku ba dan ina da wata buƙata da ku, kwata kwata ban halicce ku ba dan ina da wata buƙata da ku, na halicce ku ne kawai illa tas'aluni fa aghfir lakum wa utikum. Kawai na halicce ku watan ku roƙe ni in ba ku, ku nemi gafarata in yafe muku, kawai don haka na halicce ku. Don haka aka ce abin da yake bayyana cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi khidaba ce watan ga kuffaru Quraish, kafuran Quraishawa waɗanda suke cewa anas jidu lima ta'muruna, ai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai damu da su ba, laula tadarruukum ilai, ba dan tadarru'in ku ba da kankan da kanku gare shi, wastighafatukum, ba dan istighatha ku ba, neman agajin ku, Allah Tabaraka wa ta'ala da bai damu da ku ba in kun shiga tsanani. Kul ma aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fasawfa yakunu lizama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqad kazzabtum, duk da wannan amma kun ƙaryata, kun ƙaryata ayoyin Allah, kun ƙaryata manzannin Allah, kun ƙaryata tashin alkiyama, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kun ƙaryata, amma watan fasaufa yakunu lizama, da sannu sakamakon ƙaryata wannan da kuka yi ma littafin Allah da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da sannu sakamakon wannan ƙaryatawar ita ma za ta same ku, kuma in ta same ku ba rabuwa, shine lizama, za ta ɗamfara da ku sakamakon ƙaryatawar da kuke wa littafin Allah, sakamakon kuma in ya zo fasaufa yakunu lizama, zai zamo lizama watan madawwami wanda baya gushewa baya wucewa. Ma'ana sun lizimta akan kafirci da ƙaryatawa, to wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce su ma sakamakon wannan aiki nasu mummuna da sannu zai zo musu, kuma in ya zo musu madawwami ne gare su, baya rabuwa da su.
سورة الشعراء مكية وهي 226 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
A wata fassara kafin mu shiga wannan sura da aka fara karantawa yanzu, faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Aka ce faqad kazzabtum, kun ƙaryata ayoyin Alqur'ani ko kun ƙaryata tashi alƙiyama, kun ƙaryata addinin musulunci, ma'ana kafirai ana khidaba da su. Aka ce fa sawfa yakunu lizama, wannan abin da kuka ƙaryata shine addini, da sannu zai yi ƙarfi ya kama ƙasa ya zan bai girgizuwa. Duk ƙaryatawa mai ƙaryatawa ba za ta iya tura addinin musulunci ba, duk ƙaryatawa mai ƙaryatawa ba za ta iya tura Alƙur'ani ba. Don haka faqad kazzabtum, ku kun ƙaryata, to ba shi ba komai shikenan. Amma ku sani fa sawfa yakunu lizama, Alƙur'ani da kuke musu fa sawfa da sannu yakunu lizama, zai zama madawwami matabbaci wanda ya kafu ya yi ƙarfi kuma ba zai iya turuwa ba. Kaji wata fasara. Faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Wannan shine ƙarshen watan Suratul Furqan. Mun kai ƙarshen wannan sura ta Suratul Furqan. Muna fatan duk abin da muka karanta ciki na umurni, Ubangiji Allah ya muna arzikin ɗabbaka shi. Dukkan abin da muka karanta na hani, Allah ya muna arzikin ɗabbaka hannuwar. Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan za mu shiga wannan sura wadda take bi mata, ita ce Suratu Shu'ara. Suratu Shu'ara, an ce da ita Suratu Shu'ara wataƙila saboda ambaton wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, saboda ana ambaton mawaƙa a cikin talafazin mawaƙa, shu'ara ma'ana mawaƙa. Saboda haka aka ambace ta da wannan. Ta shahara a salafu, ana ce ta Suratu Shu'ara saboda wa ta ɗayantu a cikin surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya da ambatan kalmar shu'ara. Duk surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya ba wadda za ka tadda lafazin ash-shu'ara'u a ciki in ba ita ba. Amma za ka samu ash-shi'ru wa ma huwa bi qawli sha'ir, wa ma huwa bi qawli sha'ir, duk akwai su. Iyo ma allamnahu ash-shi'ra, duk akwai. Amma dai shu'ara, lafazin shu'ara babu shi a cikin kowace sura sai wannan. Wataƙila shi yasa aka ambace ta da wannan saboda kaɗaito ta da lafazin kalmar shu'ara. Hakanan kuma sunanta ya zo a cikin kutubus sunna, littattafai na sunna, duk dai da wannan lafazi na Suratu Shu'ara. Kuma ana ambatonta Suratu Ɗasimim, Suratu Ɗasimim, kuma Suratu Shu'ara ita ce kuma Suratu Ɗasimim. Haka ma a cikin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ma yana faɗa a ciki cewa ana ambatonta wato aljami'a, aljami'a, Suratul Jami'a. Daga cikin sunayen ita Suratul Shu'ara aka ce Suratul Jami'a, kamar yadda Ibn Kathir da al-Imam Suyuti a cikin al-Itqan watan sun dangana wannan ambato zuwa tafsirin Imam Malik wanda aka ruwaita da gare shi. Imam Malik yana tafsiri, watan a ciki aka dangana cewa an samu ambaton wannan sura ta Suratul Shu'ara da cewa Suratul Jami'a, Suratul Jami'a. Shi tafsir na Imam Malik, kamar yadda Imamu Al-Qadi Iyad ya ambace shi a cikin watan Tartibul Madarik, Tartibul Madarik. To a nan ya ambace shi Imamu Al-Qadi Iyad. To sannan amma dai babu wani huska na cewa ga huskar dalilin ambatonta Suratul Jami'a ko Aljami'a, ma'ana wala Allah babu wani dalili. Wannan dai hasashe ne, wataƙila saboda ita ce surar da ta tattara wata ambatan manzanni da shari'o'insu waɗanda suke sanannu, watan waɗanda aka taro su gabaki ɗaya cikin shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ita Suratul Shu'ara makkiya ce, aka ce gabaki ɗayanta makkiya ce. Wannan shine aka ruwaita daga Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair ya ce gabaki ɗayanta Makka ta sauka ita Suratul Shu'ara. Kuma wata riwaya daga Abdullahi da Abbas, wanda Ibnu Atiyya ya ce ma shine abinda jamhur suka tafi akan shi, cewa watan dukkan ta gabaki ɗaya makkiya ce, dukkan ta gabaki ɗaya makkiya ce. Haka daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya ce watan dukkan ta gabaki ɗaya makkiya ce, sai fa ayoyi ga su waɗanda za a ware. Washu'ara'u, saboda ambaton, aka ce ambaton mawaƙan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam su ne su Hassan ibn Thabitin, Abdullahi ibn Rawaha, Ka'ab ibn Malik, waɗannan fitattun mawaƙan manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙa waɗanda ke watan garzaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su yabe shi, su fito da darajojin shi, su ambace shi, sannan kuma su kare martabobinsa. In an masa zambo su mai da martani ga wanda ya wa annabi zambo. Ku kaga aikin su kenan. Su Hassan ibn Sabitin, Hassan ibn Thabitin radiyallahu an, lokacin da kafiran Makka suka matsa da zambo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine sai ya ce ya Rasulullahi, yi man izini in rama maka, yi man izini in rama maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ma izini, na ma izini. Mala'ika Jibrilu na tare da kai, wa ruhul qudsi ma'ak, mala'ika Jibrilu yana tare da kai yana dafa maka. Hassan ibn Thabit ya riƙa zuba yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ma kafirai martani da raddi, yana ma kafirai martani da raddi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tafi wajen Abubakar ya ƙara ka ilimi, domin a arafu bi ansabil arab, ya fi sanin danganan Larabawa. Domin karkaje yabona ko martani da raddi ga wanda suka taɓa ni, kuma ka taɓa ni, kuma ka taɓa ni ta wani wuri. Da aka yi ce to ya za ka yi zambace su kuma ni ina cikin su? Ya ce asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min al'ajin. Ya ce zan tsame ka, duk abin da zan faɗa ba zai shafe ka ba, kamar yadda ƙwarar gashi in ta faɗa cikin ƙullu za a zare ta ba taɓa komai ba. Da haka duk zamban da zan musu a kansu ɗaya zai tsaya, ya Rasulullahi, ba zai shafe ka ba. To haka Abdullahi bin Rawaha, shi ma mawaƙin Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Radda aka yi fatu Makkata, Abdullahi bin Rawaha ya shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasan mai jiniya yana shiga gaban motar shugaban ƙasa ko gwamna, haka ya shiga a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwala kirari: khallu banil kuffari an sabilihi, al-yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yuzilu al-hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalil an khalilihi. Yace kafirai ku kauce ku ba da wuri ga manzo Allah ya danno, an shigo Makka kenan. Ku kauce ku ba da wuri ga manzo Allah nan ya danno. In mutum bai kauce ba yanzu takobi ya ɗauke ƙwalwar kansa. Sannan kuma wa yuzhilul khalil an khalili, yanayi ne wanda yake watan zai mantar da, zai ɗauki hankalin watan aboki gabanin abokinsa, ya mamance da shi. Sayyidina Umar ya taho ce a fi haramin lahi wa bayna yaday rasulillahi taqulu shi'ran? Yanzu gaban manzon Allah, a cikin haramin Allah kake wannan kwala watan waƙa haka da sauti da ƙarfi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar ƙyale shi, ƙyale shi ya zuba duk abin da zai zuba. Ya ce kaga baitotan nan sun fi jin zafin su fiye da ruwan kibo. Kafiran Makka sun fi jin zafin su fiye da ruwan kibo, don haka ka ƙyale shi kawai ya barje guminsa, shine ma'ana. Eh, kaga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama. To kaga mawaƙin Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Abdullahi ibn Rawaha da Ka'ab ibn Malik. To duka kaga wannan abin da ya shafe su maganar Madina ce. Don haka sai aka ce watan ai waɗannan ayoyi da ke magana, domin ko da aka ce aka yi maganan waɗannan mawaƙan an ware su daban, wanda aya take maganar su, illal ladina amanu wa amilus salihati, illal ladina amanu wa amilus salihati. Ko da aka yi gurguzun mawaƙa miyagu ne, tafe suke da halaka, kuma halakakku ne ke tare da su, suke bin su, suna faɗar kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Sai Allah ta'ala ya istisna'i, ba fa duka ba fa, akwai fa waɗanda suke zaɓaɓɓu na daban. Akwai irin su Hassan ibn Thabit, akwai irin su Abdullah ibn Rawaha, akwai irin su Ka'ab ibn Malik, akwai su, akwai su da yawa. Sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam waɗanda suka yi waƙa suna da yawa. Irin su Sayyidina Ali sun yi waƙa, sun yi waƙoƙi da yawa da yawa kuma cikin yabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar yana da waƙoƙi na yabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, musamman marfiya. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthmanu da sauran sahabbai. Mata ma akwai su da yawa waɗanda suke wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam waƙa, da kuma irin su Abdullahi ibn Zaba'ara, da kuma Sayyidatuna Fatima Az-Zahra, tana zuwa da baitota ta yabi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam har bayan wafatinsa tana kuka da baitota da waƙoƙi tana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Allah ta'ala ya ce banda fa masu imani, banda fa masu imani. Wannan magana Ta kafirai ce waɗanda su ba su san komai ba sai duniya sai kafirci. To saboda haka ta nan sai suka ce waɗannan ayoyi illa ladina amanu, waɗannan su madaniyai ne. Wataƙila shine dalilin da yasa suka ce waɗannan ayoyin gabaki ɗaya watan madaniyai ne. Don haka ita wannan aya, wannan sura ta suratu Shu'ara tana da, kamar yadda muka sha bayanin alaƙar surori wasu wasu, in ka ga sura ta zo bayan sura tana da alaƙa da ita, tana da alaƙa da ita. Alaƙar wannan suratu Shu'ara da surar da ke baya, ita ce suratul Furqan, na abin da ta ƙunsa na waccan ta ƙunshi, wannan ta ƙunshi basɗi, ma'anan basɗi a zo da bayani filla filla. Ita kuma waccan suratul Furqan ta ƙunshi kawo kanun labarai, ta kawo kanun labarai, ta kawo magana a dunkule. Ita kuma sai ta kawo bayani tafsili na abubuwan da aka kawo a dunkule. Kaga wal qad atayna musal kitaba, ba shi muka wuto ba a cikin suratul Al-Furqan? To ai ayoyi uku ne ga baki ɗaya kissa Annabi Musa ta kunsa a cikin suratul Furqan. Amma a nan wa izna da rabbuka Musa ani'til qaumaz zalimin, tun daga nan aya ta 10 ce, aya ta 10 ce, sai da aka kai aya ta 68 duk kissar Annabi Musa ce. Kaga ayoyi 58 duk bayani ne akan kissar Annabi Musa. Kaga ta samu tafsiri a suratul Shu'ara kissar, a inda ta samu ijmali an kawo ta a dunkule a cikin suratul Furqan. Kaga alaƙar su kenan. Ita suratul Furqan in ta kawo kissa a dunkule, suratul Shu'ara sai ta ita kuma ta yi tafsiri, ma'ana za ta yi tafsiri. Kaji alaƙar da ke tsakanin su. Sannan kuma akwai kowace ta ƙunshi tasliya, ba manzon Allah haƙuri. Ya Rasulullah, in ka haɗu da kaza, ka haɗu da kaza, ka haɗu da kaza, ka yi haƙuri. Annabawa ƴan uwanka sun haɗu da abin da suka haɗu da shi. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya share musu damuwa, ya halakar da waɗanda suka ƙaryata su, sannan kuma ya ɗaukaka kalmar su. Kaga tasliya kenan. Ya Rasulullah, ka yi haƙuri, abin da ƴan uwanka suka sama na nasara da rinjaya akan kafirai, kai ma zai same ka, Rasulullah. To abin da waɗannan surori guda biyu suka kunsa kenan, suna da haɗi a irin wannan ma'ana ta wajen tasliya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ko alaƙar su ta uku, kowace sura yadda suratu Al-Furqan ta fara da bayanin darajojin Alqur'ani, ita ma suratu Shu'ara ta buɗe da bayanin darajojin Alqur'ani. Kaga suna da mahaɗi a can. Ta fara tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ita ma ta fara da tilka ayatul kitabil mubin. To kaga waɗannan su ne alaƙar waɗannan surori wa junansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara wannan sura da kamar yadda ya fara dukkan wata sura da basmala, ya buɗe ta da basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗasi mim. Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine masanin abin da yake nufi bidhalika da waɗannan yankakkun harufa al-muqatta'a fi awail suwar, waɗanda suke yankakku a farkon surori. Min asrarillah, suna daga asiran Allah Tabaraka wa Ta'ala, allati watan wadda asdaqu ma yuqalu fi tafsiriha Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce mafi gaskiyar fasarora da tawilola da tafsirora na wannan cewa Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi yasa akwai fasarorin da yawa, amma Shehu ya ce asdaqu ma yuqalu fi tafsiriha, mafi gaskiyar abin da ake faɗa a tafsirinta, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine masanin abin da yake nuhi bi zalika da waɗannan yankakkun harufa. Awwalu ta'wilat, sun fassara, sun yi tawilola daban-daban, wa takallamu bi isharatin, kuma sun yi maganganu da isharora. Sai dai anna kulla zalika, watan duk waɗannan abin da ya fi kyau a ciki, an yuqala Allahu a'lamu bi muradihi. Duk abin da ya fi kyau, in ji Shehu, a ce Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Sun fassara shi baɗin nan Ɗuru Sina ake nufi, wasu wurare ne muƙaddasai Ɗuru Sina. Sannan sin ɗin nan al-Iskandariya, Mim ɗin nan Makka ne, sunanan wurare ne guda uku aka haɗa. Daga cikin wanda ya ce man ƙala, wanda ya ce ɗa ɗin nan, ɗa'in nan, duba, duba, icen duba wanda yake a cikin aljanna, wanda ice ne guda amma kowane gida aljanna akwai shi, kowane gida a aljanna akwai shi, shine duba. Sannan sin ɗin nan Sidratul Muntaha, shi ake nufi magariyar tiƙewa. Mim ɗin nan farkon babban sunan nan, babban suna Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wasu kuma suka ce watan a tsairan himam arifin, tasawar himma, hirawar himman nan na arifai zuwa ga hadra. Sin ɗin nan sirrin watan waɗanda suka tasan mahadra. Sannan mim ɗin nan watan tafiyar masu ibada zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka dai akwai maganganu, amma Shehu ya ce babban abin da ya fi mariƙa mai ƙarfi magana wadda ke majingina, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan yankakkun haruffa. Tilka ayatul kitabil mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce tilka ayatul kitabil mubin. Hadhihi, tilka ɗin nan ai ma'anarsa hadhihi, waɗannan, hadhihi ayat, amma sai aka amfani da tilka. Tilka a larabci ishara ce zuwa ga abin da ke nesa, amma abin da ke kusa ya ce hadhihi, hadha, wannan namiji kenan. In yana nesa a ce zalika ko zaka, amma mace hadhihi, in tana nesa tilka, tilka wancananka, ai ma'anarsa hadhihi, waɗannan ayoyin alƙur'ani. To menene ga su kusa kuma ake ishara da abin da ishara irin ta nesa? Aka ce hikimar da ke ciki, abin da ke ciki, ma'ana waɗanda ba don suna nesa ba aka yi musu ishara da nesa. A darajar su take nesa a ƙoli, darajar alƙur'ani tana ƙoli, domin babu littafin da Allah ya saukar a duniya wanda ya kai alƙur'ani. Babu ayoyin littafi wanda Allah ya saukar kamar ayoyin alƙur'ani. Kaga darajar su tana ƙoli, to darajar ce aka kalla sai aka yi musu ishara da nesa ba don suna nesa ba. Ayoyin alƙur'ani suna kusa. Haka tilka ayatul kitabil mubin, ay hadhihi al-ayatul mubin, ay hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyi, ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi. Ad-dalil, wanda yake shiryatawa, ala annal hurufa, cewa waɗannan harufa, la ya'lamu ma'anaha haqiqatan illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Tilka ayatul kitabil mubin, ko tilka ayatul kitabi, wancananka ayoyin wannan littafi. Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan dalili ne wanda ke nuna waɗannan harufa la ya'lamu ma'ana haqiqatan, ba wanda ya san ma'anarta a haƙiƙa, illa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Tilka ayatul kitabi hiya ayatul qur'an, ita ce ayoyin alqur'ani almubin, wanda yake mai bayanin komi kwata-kwata, wanda yake bayanin halal da haram, wanda yake bayanin bata da shiriya, wanda yake bayanin haske da duhu, duka mubin kenan, mai bayani kwata-kwata, filla-filla. La'allaka.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da tasliya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, bayan an ambaci girman alqur'ani, cewa alqur'ani na bayani akan komi filla filla, ma faratna fil kitabi min shay. Komi a cikin alqur'ani yana bayani, halal da haram, abu mai kyau da mara kyau, mai kyau a san shi a kama, mara kyan a san shi a guje masa, da komai da komai. To sannan sai ya koma wajen tasliya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan me manzon Allah ke damar da shi kan shi? Saboda kafirai ba su yi imani ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce la'allaka ya rasulullahi, la'allaka, haƙiƙa kai, shin kai ya rasulullahi, bakhi'un nafsaka, zaka halakar da kanka ne gamman da baƙin ciki, Alla yakunu mu'minin, saboda kafiran Makka ba su yi imani da kai ba ya Rasulullahi, kana damuwa da baƙin ciki ba su yi imani da kai ba, za ka kashe kanka ne gamman saboda baƙin ciki ya Rasulullahi? Ma'ana ka sassafta ma kanka. Manzo Allah sallallahu ta'ala sallam, wannan abin da yake nunawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin damuwa na kafircin kafirai, yana tsananin damuwa da kafircin kafirai, domin ya san sakamakon kafircin shine halaka. Sakamakon kafirci abin da za su samu shine wutar jahannama, in sun shiga ba za su fita ba. To wannan ne damuwarsa. Yana rahmatan lil alamina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, a ce an haɗu da shi amma ba a tsira ba, ba a samu wannan rahma ba. Saboda mi? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da damuwa, yake da damuwa waɗanda suka kafirce suka ƙi imani. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sassafta wa kansa. Shin zai halakar da kansa ne saboda kafirai ba su yi imani ba? Ar-rasulu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Shehu radiyallahu anhu ya ce shi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min shiddati rahmatihi bi ummatihi, saboda tsananin rahamarsa ga al'ummarsa. Muna dai ji kafiri zai zo ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ga dama, amma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam saboda tausansa ba zai ɗauki mataki kan shi ba. Kafiri fa yake zubar da ƙazanta a inda manzo Allah zai wuce kullum. Manzo Allah ya ce kar a mai magana, kuma kar a ɗauki mataki a kan shi. Sai da rashin lafiya ta kama shi, shi mai zuba abin ba Yahude ne, da rashin lafiya ta kama shi sai aka bar daina zubawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga an daina zuba ƙazantar nan da ake zubawa.
Sallallahu alaihi
Sai aka ce ai mai zubawar ne bai da lafiya, wanda ke zuba ƙazantar ne bai da lafiya.
Salatu wassalam.
Wai dan manzo Allah ya gani faran shi ya ɓaci, ya gani ya taka ran shi ya ɓaci. To dan haka yake yi. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam bai dan ɗauki mataki kan shi ba saboda tausansa alaihi salatu wassalam. To shine sai aka ce ai bai da lafiya, bai da lafiya, to ai ku tashi mu je mu gaishe shi.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya gaida ba Yahudan nan mai zuba kazanta. Ya ce kwana biyu abin da ake zubawa na ga ana zubawa, sai na ga an daina zubawa. Sai na tambaya, sai aka ce ai mai zubawan bai da lafiya, shi yasa na ce to mu zo mu gaishe ka.
Sallallahu alaihi.
Allahu akbar. Da wannan kyakkyawar ɗabi'a manzo Allah ya shigar da dubban mutane a musulunci da kyakkyawar ɗabi'a. Sai kunya ta kama shi, ya ga yanzu duk abin da yake yi ashe abin bai shiga zuciya ba. Shi yana so rai ya ɓaci amma bai shiga zuciya ba, sai musulunta.
La ilaha illallah.
To ire-iren waɗannan da suka musulunta da kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wa'azi aka zanar da su ana karanta musu ayoyin Alqur'ani ba, a ba takobi aka ɗauka ba, a'a, kyawawan halaye wajen mu'amala na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka shigar da su musulunci. Saboda haka yanzu ƙalubalen mu, wajibin mu ne in dai mun amsa wannan suna na musulunci, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ne mu ɗabbaka halayen annabi sallallahu ta'ala wasallam, har wanda ke wajen musulunci ya ga kan halaye na musulunci ya shigo musulunci. Ko ba a yi mai wa'azi ba, ba a karanta mai kowace aya ba, kyakkyawar mu'amala kawai ta zamo shaida. Da haka a Shehu radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min shiddati rahmatihi bi ummatihi wa shafaqatihi, da tausansa bihim, kana harisan ala imanihim, ya zamo harisan mai tsananin kwaɗai ne ala imanihim, a bisa imanin su, hatta annahum haccewa su watan inin sarrafu an majlisihi, in sun juya daga fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biduni imanin, ba tare da imani ba, yusibuhu ghammun azim. Manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam wata irin damuwa mai girma za ta same shi, har Allah Tabaraka wa ta'ala ce saboda me kake wahal da kanka ya Rasulullahi?
Sallallahu alaihi.
Dan me kake wahal da kanka? Annahu la yaqtulu nafsahu hirsan ala imanihi. Allah ta'ala ce kada ya kashe kansa watan don kwaɗayi a bisa su yi imani, ya lizimci tafarkin itidali. Lallai ka Allah ya ce ya kira, lallai ne ya yi kiran, amma kuma ya zama mai kwaɗayin su musuluntan su yi imani, amma kada ya ɗora ma kansa wahalar in ba su yi imanin bai rasa inda zai sa kanshi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna sha'nu nazzil alaihim min as-sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullah, ai ka tausasa wa kanka maganar imani, Sai wanda muka so yake imani. In mun so su yi imanin za su yi imani, ko ba shiri. Ba shiri za su yi imani. In nasha, da mun so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Za mu saukar da ayatan, wata aya wadda za ta tilasta su ba shiri, ba irin aya a tsaya nazari ba. Ba mu saukar da wata mu'jiza ba, a ba shi ake nufi da ayatan ba a nan, in ji malaman tafsiri. Ba Allah ta'ala ya ce to ku dibi sama, ku dibi ƙasa, a kawo musu wata aya irin ta naqatu salihin, ko a kawo musu wata aya irin ta asa Musa, sanda Annabi Musa, duk ba irin waɗannan ayoyin ba. Wata dai ƙahariya daga Allah wadda za ta tilasta su ba shiri su imani. In Allah ya so sai a haka. Haka Allah ta'ala ya ce in nasha, kamar irin watan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar na wa izna taqnal jabal. Ai kaga dutse ne fa Allah ta'ala ya cicciko shi daga inda yake, ya kawo banu Isra'ila. Kwa karɓi Attaura ko ba za ku karɓa ba? Haka Allah ta'ala ya ce, za ku karɓa ko ba za ku karɓa ba? Khudhu ma atainakum bi quwwa. Kuma duk wanda bai karɓa ba zan sako dutsen ne darka ki. Kaga ba maganar yanzu ba aya ba ta a tsaya a saurara a yi tunani a gano gaskiya, a'a, ba irin wannan aya ba ce. Aya dai ta ƙahariya ta rinjaya a yi imanin ko ba shi. To irin ta ce wa idna taqana jabala ba fawqahum ka annahu zulla. Allah ta'ala ce ka tuna lokacin da muka ɗauko muka cicciɓo dutse ga banu Isra'ila gabaki ɗaya musu rumfa ka annahu zulla, ya musu inuwa gabaki ɗaya. Na ce ko ku karɓi attaura ko kuma in sako dutsen ya darkake ku gaba ɗaya. To irin wannan ayar wadda za ta zama ta ƙahariya ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna sha, in mun so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum, sai wuyayen su nan take zallat za su zamo khadi'in, suna masu kankan da kai laha ga wannan ayar, gabaki ɗaya, ba shiri za su yi imani, za su karɓi imani. Da mun so haka ya Rasulullahi da sai a yi, amma ba haka muka tsara ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Al-imanu, Shehu ce imani fa biyadillahi tabaraka wa ta'ala, yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yahdi man yasha, yana shiryatar da wanda ya so. Wa dalalu kadhalik, ita ma batar haka take. Law sha Allahu imanahum jami'an la anzala ayatan fa khada'u laha wa aqarru wa amanu. Da Allah ta'ala so imanin su, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Ya Rasulullahi, ai da Allah ta'ala ya so da sai ya saukar da, yana nufin imanin su jami'an baki da, la anzala ayatan, da ya saukar da wata aya, fa khada'u laha, za su kankan da kansu saboda ita, wa aqarru, su tabbatar, wa amanu, kuma su yi imani da abin da ake kiran su zuwa ga su imanin. Walakinahu lam yasha, sai dai Allah bai so hakan ba. Hadha ma'ana, wannan shine ma'anar walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Shine ma'anar faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala, da Ubangijinka ya so da duk wanda suke cikin ƙasa gabaki ɗayan su la'amana, da sun yi imani jami'an baki ɗaya. Walakinahu lam yasha, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ikonsa da hikimarsa bai so haka ba. Sha'a, abin da ya so, an yu'mina ba'dun, wasu su yi imani, wahum ahibba'uhu, wa su ne masoyan Allah, ya aje musu imani, ya azarta su da imani. Wa an yakfura ba'dun, kuma abin da Allah ya tsara wasu su kafirce, wahum a'da'uhu, su ne maƙiyansa. Sha'a an yakuna ba'dun nasi atba'al anbiya'i was salihin, abin da Allah ya so watan sashen mutane su zama mabiya annaba da salihan bayin Allah. Kuma wa ba'dun akharu atba'a iblisa wa shayatin, wasu kuma Allah ya aje su watan mabiya iblis ne da shaidanu. Wannan tsari ne na Allah ya Rasulullah. Wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahmani muhdath.
وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Ta'ala ci gaba da bayanin Watan kafirai da halayensu, ya ce wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Akwai illa istama'uhu wa hum to nan kuma watan illa kanu anhu mu'ridin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yatihim min dhikrin, ai haka iyakarsu kenan, zaman su kenan, babu lokacin da min zikirin alqur'ani zai ke musu, wa ma yatihim bai taba zai ke musu ba minar rahmani daga sarki rahmanu, muhdasin yana sabon sauka, shine muhdasin wanda ya sauka, wanda shi alqur'ani ba muhdasin ba ne ta karan kanshi, domin alqur'ani sifar Allah ne, sifar Allah kadimiya ce, yadda Allah yake kadimi sifar sama kadimiya ce, ba ta da farko. Don haka alqur'ani zancen Allah ne, baya da farko, shi ma kadimi ne. Amma ana maganar zamansa muhdasin ta wajen zuwansa a halitta, ya zo ma halitta muhdasin sai a ce sabon sauka, sabon zuwa, wanda bai daɗe da zuwa ba, shine wa ma yatihim min dhikrin, babu lokacin da min zikirin alqur'ani yatihim bai taba zai ke musu ba minar rahmani daga sarki rahmanu, muhdasin yana farkon sauka, illa kanu anhu mu'ridin, face sun zama mu'ridina suna masu kau da kai anhu gabarinsa, illa kanu mu'ridina anhu, sai kafirai sun zama suna masu kau da kai anhu gabarin shi. Kullama hadasa nuzulu ayatin a'radu anhu, duk lokacin da saukar aya ya sabunta, ma'ana wata sabuwar aya ta sauka, watan a'radu anhu, kafirai za su kau da kai gabarin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa musu miyagun ayyukansu, sai ya ce faqad kazzabu, haƙiƙa sun ƙaryata alƙur'ani tamaman, tabbas gabaki ɗaya, amma fa watan su sani akwai abin da zai same su. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, fasayatihim da sannu, anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, watan ƙarshen abin da suka zamo suna izgili da zuwansa shine azaba, da sannu fasayatihim da sannu zai ke musu. Walakin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sayurihim aqibata zalika, zai nuna musu watan ƙarshen wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu raddi a cikin cewa azaba za ta taho. Bancin ya ambata musu ayoyi na sammai, a sammai ɗin ma akwai rana, akwai wata, akwai taurari, amma duka haka, amma duk da haka ba su wa'astu da waɗannan ba. Sai ya ce to tunda ba su wa'astu da waɗannan ayoyi ba, fa saufa, da sannu, anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, ƙarshe shine sakamakon abin da suka zamo watan ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka zamo suna izgili da shi, da sannu zai ke musu, shine azaba. Walakin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sayurihim aqibata zalik, zai nuna musu ƙarshen wannan.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau ilal ardi, to tunda ayoyi na alqur'ani ba su wa'astu da su ba, to bari Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu al'ayatul kauniyya, ayoyi na kaunu, sammai da ƙasai da wata da rana da taurari, wannan a sama kenan. Sannan a ƙasa wasa watan duwatsu da itace da ruwaiwai da sauransu dai, duka ayoyin da suke shimfiɗa a ƙasa, to su ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ja hankulansu zuwa gare su. Yace awalam yarau ilal ardi, yanzu ba za su yi kallo ba ilal ardi zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, ma'ana ayoyin da ke ciki ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna musu, waɗanda kowanne dalili ne min dala'ilit tauhid, dalili ne wanda zai nuna ɗayantuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, dalili ne wanda zai nuna Kamala qudratillahi tabaraka wa ta'ala, cikar kudrar Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sai ce awalam yarau, yanzu ba su yi gani ba, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, da yawa mun fitar da tsire-tsire, fiha, a cikinta, min kulli zaujin, daga dukkan sinfi, karim, wanda yake mai girma. Min kulli nau'in, daga dukkan nau'i, min anwa'in nabat, daga nau'o'an nabat, tsire-tsire, karimin, wanda yake mai girma. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa al-arda. Shehu ya ce Allah tabaraka wa ta'ala halicci ƙasa, wa haddasa fiha nabatat, kuma ya farar da tsire-tsire, fiha, a cikinta. Su kuma wan nabatatu, tsire-tsire fa, azwajun, nau'o'a ne, fiha, a cikinta, karim, kowane nau'i zaka ga mai girma ne, yana da muhimmanci, domin zaka isko tsiri iri kaza, ana kaza, ana kaza da shi, ana kaza, ana kaza da shi, ana kaza, ana amfani da shi wajen kaza, ana amfani da shi wajen kaza. Kaga duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke nuna ayoyi na Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wa fiha ghairu karim, akwai wanda suke kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai kunshe wani amfani a cikin su ba da yawa. Wa karaman nabatal ardi, ya girmama watan nabatal ardi, watan tsire-tsiren ƙasa. Adamu wa Hawwa, Adam da Hawwa, likaramihim, watan saboda watan girman su, waladul anbiya, saboda girman su ne Adam da Hawwa suka haifi annabawa. Yanzu akwai tsirin da ya kai wannan tsirin albarka? Kaga ba tsirin da ya kai wannan iri ko wannan tsiri albarka, wanda ya haifar da annabawa da waliyai da salihai. Waɗannan nabatun, tsire-tsire ne, tayyibun, masu tsarki. Faman kana mu'minan billahi, duk wanda ya zamo ya imani da Allah, muti Allahu, mai da'a ga Allah, fa huwa nabatun karimun, shi tsiri ne wanda yake mai girma. Wa man kana kafiran, amma wanda ya zamo kafiri ne, asiyan lahu, mai sabon Allah, fa nabatun, shi tsiri ne, la'imun, wanda yake kaskastacce. Wan nabatul karimu kathir, watan tsiri mai girma suna da yawa. Don haka Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la'aya, sani dai la'aya, inna la'ayatan, sani dai aya ta tabbata, fi zalika, a cikin fitar da tsire-tsire daga cikin ƙasa kuma masu albarka, masu girma, ayoyi ne tarshat waɗanda suke nuni ala kamali qudratihi ta'ala, a bisa cikar ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawansu ba su zama mu'minina, masu imani ba, fi ilmin lahi, a cikin ilmin Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ba za su yi imani ba, masu imani ba. Saboda haka an ce lokaci yayi, za mu tsaya nan. Muna fatan abin da muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladarsa, Allah kuma ya karɓa mana. Wanda muka kuskure kuma, Ubangiji Allah ka yafe mana, ka karɓa mana akan thawaba. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta nema na alkhairi. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ya ba mu cikakkiyar lafiya. Allah ya ba mu cikakkiyar lafiya. Duk wanda ke fama da wata lurra, Allah ya ɗauke masa. Allah ya ɗauke mana gabaki ɗaya. Wannan yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah ka kawo mana mafita. Allah ya kawo mana ɗauki. Allah ka yaye mana wannan musiba don rahmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka dibe mu da idaniyar rahma. Allah ka dibe mu da idaniyar rahma. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan jarrabawa. Allah ka yaye mana wannan jarrabawa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Waɗanda rayuwarsu ta ƙare a cikin wannan lamari, Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya gafarta musu. Allah ya yafe musu. Allah ya karɓi shahadarsu. Alfarma sayyidina maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka yaye ma al'umman manzon Allah dukkan damuwa. Duk inda suke a duniya, Allah ya yaye musu wannan musiba. Allah ya yaye musu dukkan musibu gabaki ɗaya. Alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Fatiha ma salatul fatih. Allah dai ya yaye mana wannan musiba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.